Gaskiya wannan abin ya ƙara min san Atiku Abubakar ƙwarai da gaske. Wannan ƙaramin misali ne na shugaba adali, shugaba tsayayye, jagoran da ya kamata ya jagoranci al'ummar Najeriya a wannan lokaci. Wannan ƙaramin misali ne. Mutumin da aka murɗe wa zaɓe shi ne ya fito ya gaya wa mabiyansa, masoyansa cewa kar su yi zanga-zanga, kar su fita su yi ƙone-ƙone, kar su tada hankali. Ya roƙe su, ya ba su haƙuri, ya kwanta masa da hankali. Amma da lokacin da ya dace an fita zanga-zangar, bai umarci da kowa ya fita zanga-zanga ba, sai ya fita zanga-zangar da shi da makusantansa da kansa, kafa da kafa. Bai bari 'ya'yan talakawa sun an wulaƙanta su, an harbe su ko an jefe su ko kuma sun wulaƙanta ko sun sharana ko sun wunda yunwa ba, sai ya zama shi da kansa ya fita. To a wannan misalin kadai shi ne ya ba mu misalin asalin shugaba na gari, asalin shugaba adali, domin ba mu taɓa ganin irin wannan a cikin shugabanninmu da manyanmu ba. Domin duk lokacin da zaka an fita zanga-zanga, zaka samu zanga-zanga ce wadda talakawa ne kawai da 'yan talakawa suke yin ta. Amma gashi daga mai girma Alhaji Atiku Abubakar, adali wanda ya kamata ya jagoranci al'umma, ya nuna ya bayyana a matsayin shi ne jagoran zanga-zangarsa da kansa, ta yadda ba yanda za a samu matsala ba balantana a wulaƙanta su, balantana a jefa musu, a harbe su ko a watsa musu ruwan zafi ko a harbe su da tear gas. A'a, shi da kansa ya fita, ko ma dai me zai faru shi ya fita. To wannan shi a leadership by example. Wannan abun, wannan shine misalin shugaba na gari, wannan shine ƙaramin misalin shugaba adali. Ka duba Obi misali, ƙaramin Obi misali, zanga-zanga Obi, kun taba ganin su a cikin layi ko ya'yan shi ko wani nashi? Lokacin da muke zanga-zanga a lokacin zaɓen Buhari, lokacin da Buhari za a ce ya ci zaɓe a murɗe mai fita mai zanga-zanga, kun taɓa ganin shi ko shi ko 'ya'yan shi ko matan shi? Amma ga babban misali, Alhaji Atiku Abubakar, muna maka fatan alkhairi kuma muna yabawa da wannan tsayuwa da kake a kan kafarka akan talakawa. Allah ya saka maka alkhairi kuma Allah ya cika maka burinka na alkhairi. Kuma mun san wannan ƙaramin misali ne da ya nuna cewa wannan abu kana yi ne dan talakawan, domin da baka son talakawan da umartar su zaka yi su fita su yi da yawunka, amma sai gashi ka dakatar da su, kai kuma kai domin kai naka zaka bayyana shi a hankalce, a mutunce. Wassalamu alaikum. Sunana Alhaji Suwas, ina mana fatan alkhairi, ina wa Alhaji Atiku Abubakar fatan alkhairi. Allah ka.